Na kawai.
Kiriku, kiriku.
Fatima.
Kiriku, kiriku.
Eh.
Kiriku,
Sai ki zauna. Kun daɗe a nan ne? Eh?
Eh.
Shi ne ba ku mun magana ba? Eh? Yara yara.
Iye iye.
Mai kuke so?
Tatsuniya.
Rawan fa.
Muna so.
Wasan fa.
Muna so.
Kuna so? Allah? Yara na gida, ina fatan kuma kuna so. Kuna son tatsuniya kuma kuna son rawa ko? To kasa kunne a natsu. Kun ji ko? Ha! Ina yaran a garin? Duk yaran gari sun basa. Da gan ku ƴan kaɗan.
Ba sa nan.
Iyakacin ku kenan?
Eh.
Ah. Ki dai ku yi tunani. Na tuna. Yara masu kallon mu na gida, ai kuna son ku zo nan kuma ko? Kuma kuna son yara su zo nan ko?
Eh.
To ai bari mu gayyato yaran gida mana. Su ma su zo su haɗu da mu mu yi wannan abin tare ko?
Eh.
Yawwa, to da ke, da ke, eh, da ke ke ma, yawwa, yau ga wata mai murmushi can, ke ma da ke. Ina son ku taho nan, ku zo ku haɗu da mu, ku haɗu da waɗannan yaran, mu sha tatsuniya tare. Za ka gansu yanzu ka ji? Kana son ka gansu? Kana son ka gansu? Eh, amma ba kana son ka ga yaranmu na gida ba? Yanzu za su zo, kai ma za ka ga kanka. Kun shirya? Kun shirya?
Eh.
Kai ba ku shirya ba.
Mun shirya.
To ku ce mun shirya.
Mun shirya.
Dare!
Eh, Kiriku ya kawo yara, Kiriku ya kawo yara.
Kuna mamaki ne? Ina, ai ba abin mamaki bane, da gaske ne. Kun baro gida yanzu kun zo gaban Kiriku jin tatsuniya da wasa. Kuna mamaki ne? Eh? Ah, ba abin mamaki bane. Su ma suna mamakin sun gansu a nan. Daga gida suna kallon mu ko sai ga su nan sun shigo. Kiriku mai majigi. Gata nan, gata nan ku.
Ta zo mu ji ta.
Gata nan, gata nan ku.
Ta zo mu ji ta.
Ina fa son yara na gida. Yaran gida kuna jin su kuwa? Ba kwa ji ko? Ba sa ji. Gata nan, gata nan ku.
Ta zo mu ji ta.
Gata nan, gata nan ku.
Ta zo mu ji ta.
La, gata nan, gata nan ku.
Ta zo mu ji ta.
Gata nan, gata nan ku.
Ta zo mu ji ta.
To, tatsuniya ta ta faɗa a kan wani abu da kuka sani. Kusan kullum kuna ganin abin nan. Me sunan abin? Ragon layya. Kun san ragon layya?
Eh.
Aha, kun taɓa ganin ragon layya?
Eh.
Allah? Kun taɓa gani?
Eh.
Ƙaho nawa ne da rago?
Biyu.
Biyu ko?
Eh.
Madalla. Wa zai min kukan rago? Yi min na ji. Haka ne ko? To shikenan. To, an kusa babbar sallah wata rana. Kwatsam sai wani mutum ya harhaɗa kuɗaɗensa, ya harhaɗa kuɗaɗensa. Ɗan da ƙyar ya tafi kasuwa. Ya je ya siyo rago na layya. Saboda yaran shi sun dame shi. Baba, yaushe za a kawo mana ragon? Baba, yaushe? Ya ce zan kawo. To babanmu, ka gani gashi gidan su Ibrahim an siya musu rago, gidan su Sadi an siya musu, mu kaga ba mu da. Ya ce kar ku damu, za a kawo muku. To shine ranar fa ya haɗa kuɗinsa, ya je kasuwa, ya je siyo rago, ya kawo gida. To daman suna kiwo a gidan, suna kiwon tumaka, abin nan, akuyoyi. Kun san akuya ko? Da bunsuru, kun san su ko?
Eh.
Yawwa, to suna kiwon wannan. Ranan nan kawai sai ga mutumin nan da rago a cikin gida. A'a, yara suka fara, "Hey, baba ya kawo mana rago, baba ya kawo mana rago, baba ya kawo mana rago." Suna ta murna. Aka zo aka zagaye ragon. Ƙatoto ne da ƙahon haka. Gashi fari, ga gashi a jikin ragon. Yana ta sheƙi, sai kallo yake yi. To amma akwai abin da ba ku sani ba. Kun ga dabbobi?
Su ma fa suna ɗan nasu irin tunanin fa, kamar yadda kake yin naka. Magana ne ko ba za ka ji sun yi ba, amma suna magana tsakaninsu ai. Ah, ba ku sani ba ko? Suna yi. To ranan sai ragon ne ya dinga tunani. Ni wa'annan mutanen menene suke so ne? Na ga an zagaye ni ana ta ihu, ana ta ihu. Me yake faruwa ne a nan? Shi bai sani ba. Yara na gida, kuna saurara? Zan fa yi tambaya kuma ina son a rubuto min amsa ta. Kuna ji na ko? A saurare ni da kyau. A'a, ba da ku nake ba, da yaran gida nake. To yanzu na dawo dukanku. To, ragon nan yana ta tunani, yana ta tunani, ya rasa yadda zai yi. Shi bai san da aka kawo shi ba. Daman mamansa ta taɓa gaya mashi ya kiyaye mutane. Mutane suna cin naman rago. Mayar naman rago ne. Ce kai, yanzu kadda fa wannan sun kawo ni ne su yanka ni su cinye nama na. Oh, na shiga uku. Yanzu ya zan yi? Yana cikin wannan tunanin ya ɗan juya, ya juya, ya juya. Sai ya hango kaji, ya hango wasu dai abubuwa dai haka. Ce kai, sai can ya ga an cimɓuno shi, an kama shi, an ɗaure mashi ƙafa. Aka ɗaure ƙafan, aka ɗaure igiyan a jikin wani ƙatoton bishiya. Kun ga ba daman ya gudu ko? To fa, ragon nan ya ce, "Oh, ni kan yau na shiga uku." Yara suka dinga zuwa suka dinga mashi wasa, su harbe shi, su dangwale shi, su mishi mai, "Ga ragon layyanmu, ga ku zo ga ragon layyanmu." Ana ta ihu, aka ji daɗi, ana jin daɗi. Can sai aka bar shi, shi kaɗai. Aka zo aka ɗan sa mishi ɗan ruwa da dusa. To, ragon nan yana kwance, yana ta tunani, yana ta tunani. Gashi ya bar matarsa a gida da 'ya'yansa a gida. An raba shi da su. An kawo shi wani gu da bai san gun ba. Ya ce, "Ni kan yanzu ya zan yi?" Sai can sai ga bunsuru ya lallaɓo ƙasa, ƙasa. Bunsuru na zuwa ya ce, "A'a, rago? Yau abin kanka ya faɗa? Kai kuma wane ne?" "A ni a nan gidan nake." "To ya kai ba a ɗaure ka ba?" "A ɗaure ni? Ai ni sarki ne a nan gidan. Inda na je inda na ga dama nake zuwa. Sai inda na ga dama zan dawo, sanda na ga dama zan fita, ko ina na ga dama zuwa nake yi, kuma duk abin da na ga dama zan ci. To ya aka yi ni aka ɗaure ni a nan wajen?" "A kai ka so, kai ka so, ah, jibe shi, Allah sarki, ka shiga uku, kuma ka san wani abu ne bari in gaya maka. Cinye ka za su yi. Za su yanka ka su cinye ka, na san sa sarai." Rago ce, "A wasa kake yi." "Daga sai nake yi. Ai sallah ta kusa sauran sati ɗaya, shi sa aka siyo ka." "Sallah? Menene kuma?" Ce, "Ai baka sani ba, sallah biki suke yi. Su mutane suna yin wannan ai. Ana yin biki in sallah ta zo ka gansu sun ci kwalliya. To naman ka da aka yanka shi za a soya, shi za a dafa, a rarraba ma mutane, a sa a abinci. To kai me yasa ba za a, ga ka kana na ai kana da nama, ya ba ai ma naka ba?" Ce, "Na gaya maka ni fa sarki ne, ni ba a taɓa ni, sai inda na ga dama nake zuwa. Bari ma ka gani yanzu, bari in kira ma 'ya'yana da matana." Sai ce, "Tunkiya!" A, ba tunkiya ba ne, ya ce, "Akuya!" Ce, "Na'am." "Zo ki gaida baƙonmu." Sai ga akuya nan da ƙananan 'ya'yanta suna ta binta a baya. "Zula, mun yi baƙo. Allah sarki, kai ne ragon layya." Ya ce, "Me kuma ragon layya?" "Ragon layya mana, kai za a yanka." Ya ce, "Ashe da gaske ne yanka ni za a yi. Oh, yaya zan yi? Yaya zan yi?" Rago ya fara tunani, ya rasa yadda zai yi. Shi ne sai ce, "Eh, bunsuru, ka taimake ni. Ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. In gudu. In taimake ka. Ai yanzu misali in na ce zan taimake ka, to ai tana iya kuma ni a zo a yanka ni in sun rasa yadda za su yi. Kawai gwanda ka zauna, ka yi haƙuri." "Gaskiya ni fa ba na son in mutu. Ba na son a ci nama na." Shi ne dai can sai suka ce, "Haka za ka yi haƙuri." Sauran ma da suka dinga zuwa haƙuri suka dinga yi, kai ma ka yi haƙuri. To fa sai suka tafi suka bar shi. Sai ya kwanta yana ta tunanin yadda zai yi. Yana ta tunanin yadda zai yi. Yana ta tunanin yadda zai yi, sai wata dabara ta zo mishi. Wata yar dabara. Ce, "Ha, haba ma." Sai, "Me."
Yana ta ihu, yana ta kuka, yana ta kuka. Sai mutanen gida suka fito, yaya me ya samu ragon nan? Yana ta kuka. Ko bai da lafiya ne? Me yana ta yi, me ya ƙin shiru, ya damu gidan da me, da me, da me. Ha? Ka ce kai anya ragon nan ko lafiya? Je ka kunce shi. Yana ji, ka za ka kunce ni ka gani. Za ka kunce ni ka gani. Sai aka kawo wani saurayi, saurayin na zuwa. Je baya kunce shi, kunce shi, yana kunce shi ko sai darawo, sai tunkure shi. Ha? Ya faɗi, sai ruga, ka ba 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 rago ya fita daga gidan. Gudu, gudu, gudu yake. Kafa mai na ci ban baki ba. Kafa kai ni inda zaki kai ni. Ha'a, gudu fa. Ragon na ya gudu ya bar gidan. Mutanen gida suka dawo. Mai gida ya dawo, ina rago? Ai ba rago. Ina rago ya je? Ai rago ya gudu. Garin yaya? Ai ragon nan yana ta kuka kaza kaza da sauransu. Aka ce a to fa gaskiya sai an nemo ragon nan. Ya tara samarin gidan, sai kun nemo ragon nan. Idan ba ku nemo ragon nan ba, ni da ku ne. Sai aka fita unguwa, aka fita neman rago. Rago dinga bi gida gida, yana gaya ma raguna cewa duk yanda za a yi sai su fita, yanka su za a yi. Yanka su mutane za su yi su cinye. Ha? Mutane raguna suka ce a yanka mu yaya? Ba ku an ɗaure ku ba? Idan ba ku gudu ba shikenan kun zama nama. Kun zama nama. Sai fa sauran ragunan ma suka ce eh, gaggaya musu duk dabarun da za su. Su ma suka dinga suka yanda yi. In an zo kunce su sai su tunkuri wanda ya zo kunce su, sai su yi me?
Sai su gudu.
Haka sun ka rinƙa yi har suka je suka taru a wani kango. Kun san kango ko? Wani gini da ba a gama ba ko? Suka je suka taru a wuri. Suka ce duk wanda ya matso, duk mutumin da ya matso sai sun tunkure shi. Su sun ƙi ba za a yanka su ba. Ranar suka yi me ake kira tawaye. Suka ce saboda me za a kira su a dinga yanka sai ba za a dinga yanka bunsuru ba sai rago. Saboda me ba za a yanka bunsuru ba a layya da shi sai rago. To mutane fa suka yi tuntururu, aka zo aka tsaya bakin kangon nan. Aka ce kai raguna. Suka ce muna jin ku. Za ku fito ne koko? A mu ba za mu fito ba. Me yasa? Saboda yanka mu za ku yi. To ai mun siye ku ne da kuɗaɗenmu, mun je kasuwa mun saye ku, mu kawo ku gida saboda ranar sallah a yanka ku. Suka ce mun ƙi wayan, ba za a yanka mu ba. Ku je ku yanka bunsurunku mana. Ba kuna da bunsurai ba, ku je ku yanka su. Mu daga siyo mu, ko kiwata mu ba za ku yi ba, za ku zo ku yanka mu, ba ma so. To fa sai wani mutum, wannan mutum ya kalli wannan, wannan mai gida ya kalli wannan, wannan mai gida ya kalli wannan, suka rasa yanda za su yi. To yaran gida, kuna fa jina ko? To kun ga yanzu yaƙi ne musamman tsakanin raguna da kuma mutane ko?
Eh.
Su raguna sun ce ba za a yi layya da su ba. Su kuma mutane sun ce lallai sai sun zo an yi layya da su. Mutane sai suka fara magana tsakaninsu. Mis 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 suna ta magana, suna ta surutai ƙanana. Ya me ya kamata su yi? Sai can ɗaya daga cikin sai ce ga shawara. Kusa abin da ya kamata a yi, mu yi musu dabara. Mu je mu ja su da abinci. Me abincin rago? Ciyayi, dusa, ko? A je a siyo musu da yawa, a zo a ja su da shi. Ce kai kai ba zai yiwu ba, wayo ne da su. Ka kalli fuskunansu, duk fuskansu ka kalla ka gani. Fashi sun yi fashi. Da gaske suke yi. Wallahi kana tunkaran wajen nan, ha sunan ka sori. To yaya kenan me ya kamata mu yi? Mu je mu shiga da ƙarfi, da ƙarfinmu mu janyo su? Kuma kun san ba zai yiwu ba ko? To me ya kamata mu yi? Su raguna suka shirya, a shirye suke fa, a shirye suke. Ana zuwa tunkuri ne. Idan kai ne a cikin mutane za ka shiga? A to kun gani ko? To fa daga baya sai suka yanke shawarar cewa su lallaɓe su, su bi da su a hankali, su gaya musu dalilin da yasa za a yanka su, su gaya musu dalilin da yasa za a yi layya da su, saboda su fahimta. To sai can aka ce za a kira limamin garin.
Zo gaya musu. Sai aka kira limami. Limami yana zuwa sai ya fara. Ya fara da cewa, ku raguna, ku dabbobi ne, mu kuma mutane ne. Allah ne ya umarce mu da mu yanka ku saboda mu yi layya da ku. Layyan nan akwai lada a ciki. Haka kuma kuma da aka yi layya da ku za ku samu lada. Kun fahimta? Suka ce, a'a, mu ba mu gane ba, ka ƙara mana bayani, ba mu fahimce ka ba. Suka ce mutane su ne za su kawo ku su yanka ku su yi layya da ku. Ya kamata ku dinga fahimta. A yanzu ɗin nan idan ba mu yi ba, da me za mu yi layya? Ku yi da akuya, ku yi da akuya, ga bunsuru nan, ga akuya nan, ku yi da su. Ka ce a'a, ai ba a yi da bunsuru ko akuya. Kun ga bunsuru da akuyan nan muna ɗan kiwon su. Suka ce kai, mu gaskiya ba mu yadda ba. To inda haka ne a kai mu mu je mu ga iyalanmu mu ma. Ce iyalanku sun yi nisa, ku haƙura haka. Sai wannan ragon, wannan na farkon nan, kun tana da shi ko? Shi ne ya fito. Sai ce sai an gaya mishi dalilin da ya sa lokacin da aka je aka siye shi a kasuwa, me yasa aka dinga jan shi, aka rinka jan shi, aka ɗaure mishi wuya, ana ta jan shi yana ihu, ba a damu da zafin da yake ji ba. Ai ina jin zafi lokacin, ya ba ku damu da zafin da nake ji ba? Suka ce waye ne ya siyo ka? Sai nuna mai gidan shi, ci ga can, amma ba shi ya riƙe ni ba, ɗan sai ba ma, ɗan sai ya dinga jana, yana ta jana, yana ta jana, ina jin zafi, amma ba ku damu da zafin da nake ji ba. Aka ce abin da ya baka haushi kenan. Ya ce i mana. Bayan haka kuma da na zo sai aka zagaye ni da yara ƙanana, ana ta min ihu, ana ta min ihu, har jifa na ma ake yi. Idan an ɗauke ni da muhimmanci, me yasa za a ja ni, me yasa za a min ji, a dinga jifa na? Ce eh, kai fa kayi magana. Shine limamin ya juya ya ce kai ya ku mutane, bai kamata idan kun so dabba ku dinga wulaƙanta dabbobi ba. Ya kamata idan kun so dabba ku dinga kula da dabbobin. In ka so rago ko kuma ka so abin nan a kasuwa, ka riƙe shi da kyau. In za ka ɗaure mishi wuya, ka ɗaure shi ya yi sakwako ko kar ka ɗaure shi ya tamke ya kama kamar wannan, kamar da na yi wuya na haka. Ba a son a ma rago haka, ya ɗan yi sako-sako ko, saboda kan ragon shi ma ya sha wahala. Ai wani lokaci idan muka je muka so rago, haka muke musu ko, a je a kawo su, a ta jansu, a ta jansu, babu kyau. Shine limamin ne ya gaya musu. Sai ɗaya ma ya fito daga cikin raguna ya ce ni ma ga magana ta, idan kun tashi yankawa, ai muna gani ba kwa wasa wuƙa da kyau, sai ku je ku kawo kowane irin wuƙa ku zo ku ta a ku ta mana haka, mu ba ma so da zafi, ku dinga wasa wuƙanku. Limam ya ce gaskiya ne, gaskiya ne, har a dinga ba su wahala. Daga nan sai sauran ragunan ma kowa zai faɗi nashi damuwa. Shine mutane suka ce to daga yau sun ji, sun saurara, sun fahimta, ba za su ƙara wulaƙanta dabba ba. Ba ma rago ba fa, ko ma wani irin dabba ne. Kuna da kyanwa ne a gidanku? Menene? Me da me da muke kiwo a gida?
Kaza.
Da kaji da sauransu, har da tattabaru ko? To kar a dinga wulaƙanta su, a dinga kula da su, a dinga, kun ga ashe kenan su ma sun san ana kula da su ko? Ƙurin ƙus. Kun ji daɗin tatsuniyar nawa?
Eh.
A ban ji ba, kun ji daɗi?
Eh.
To, kar ku manta, yanzu lokaci ne na mai tambayoyi. Haka ne? Yara na gida? Ƙarshen tatsuniyar kenan. Kuma ku saurara da kyau saboda tambayoyin da zan yi yanzu zai shafe ku. Kuma kuna iya turo mana da ansoshin tambayoyin idan kun sani. Fahimtum? To, yara, ga tambaya ta farko. Wa zai gaya min abin da ya fahimta a wannan tatsuniya? Wa zai gaya min? Yawwa, kai.
Ba kyau wulaƙantar da dabbobi.
Aha.
Sai kuma in an siyo raguna,
Na layya. Ba kyau ana ringa shaƙe musu wuya, kuma in an zo yankan su, in za a yanka su, a wasa wuƙan, in ba haka ba suna wahala.
Suna shan wahala. Madalla. Ku tafa mishi. Madalla. Kada a dinga wulaƙanta dabbobi. Haka ne ko? To, wa zai gaya min? Wa zai gaya min menene ya faru da wannan ragon da aka so? Me ya sami wannan ragon? Wa zai gaya min abin da ya sami ragon? Aha.
Ba su a riƙa wahalar da dabbobi ta hanyar shaƙe musu wuya, ko ana jan su ja, ko kuma a rinƙa ba su abinci haka mara kyau ko wani wannan.
To shikenan, ku tafa mishi, ku tafa mishi. To ga tambaya ta gaba, amma ina son mace wannan karanta bani ansa, ba namiji ba. Kuna ji? Yawwa. Wa ya zo yake wa rago dariya? Okay.
Bunsuru ne ya zo yana mai dariya, yana ce mai.
Me yake ce mishi? Ki tuna, wa zai taimaka mata? Yawwa, me yake ce mishi?
Haka ya zo ya ce mai, wai kai ya ƙara wannan zai kai ya yarda don yanka sa za a yi.
Yanka sa za a yi.
Eh, don ya samu ya gudu.
Ya samu ya gudu ko? Tafa musu. To, yara na gida da na nan, mun kammala tatsuniya, yanzu za mu tafi neman alawar yara. Alawar ku, ai kuna so ku sha alawa ko?
Eh.
Ko ba kwa so? Ah, madalla, za mu je farautar alawa mu ga wa zai samu mana alawa. Amma ba ku mun waƙan alawa ba.
Alawa, alawa, alawar yara.
Aha. Ina jin daɗin waƙa. Aha. Ɗan taka rawa ko? Ha? Aha. Mai rawa. Ba ke rawa ba? Aha. Aha.
Yara. Alawa, alawa. Alawa. Alawa, alawa. Alawar yara.
To, kun shirya?
Eh.
Ku zo mu je mu nemi alawa. To mu ci gaba da waƙan mana, kun tsaya.
Alawa, alawa.
Aha, alawar yara. Mu je neman alawa ko? Aha.
Za ka ji wannan.
Aha.
Alawa, alawa.
Alawa, alawar yara.